Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na biyu.
Sabrin, whole world? Mom ta faɗi cike da tashin hankali da mamaki, domin kuwa sosai halin Sabrin ɗin ke bata tsoro. Tana da wani irin kishi da ya wuce misali. Ita burinta ta kasance ta fi kowa, babu wanda zai fita. Idan kuwa ko a cikin ‘yan uwanta ne ta ga wata ta fita da wani abu, to fa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙare, har sai ta fi wannan da ta fita sannan za ta samu nutsuwa. Sosai Sabrin ke da mugun hali. Hatta mom ɗinta kishi take yi da ita. Ko wani abu daɗin ta ya siya mom ɗin da ya fi nata, to babu zaman lafiya, sai ita ma an sayo mata. Kuma dadinta ya ɗaure mata gindi, wanda haka na matuƙar ƙona ran mom. Dan ta tabbata idan Sabrin ta tashi da wannan halin, za ta sha wuya a rayuwa, dan gidan wani zata.
Of course, Mom. Babu wanda zai fi ni a cikin duniyan nan. Komai nawa ne ni kaɗai. Na gode miki da kika haife ni mai kyau.
Mom ta kasa cewa komai, don har ga Allah sosai lamarin Sabrin ɗin ke bata tsoro. Juyawa Sabrin ɗin tai tana faɗin,
Bari na je side ɗin anti. Na san ita za ta min magana da zan ji daɗi. Ta fi ki sona.
Tana gama faɗin hakan ta nufi ɓangaren kishiyar mahaifiyarta wadda ke ƙara dulmiyar da ita.
Oh my gosh, Queen, kin ganki kuwa? Looking more and more beautiful there. Wane babi? Ai ko ita ta ganki sai kishi ya kama ta. Dota zan faci kuɗi a kanki. Gaskiya wanda zaki aura sai ya kasance classic guy ne. Irin kyakkyawan nan mai kuɗi na nuna sa'a. Amma fa dukkan shi ba zai kai ki haɗuwa ba, domin daga ke aka rufe babin kyawawan mata. Faɗin Anti Junaina, kishiya a wajen mahaifiyar Sabrin. Da ita da Alhaji Saifullahi su ne musabbabin ƙara taɓarɓarewar Sabrin ɗin, domin duk abin da ta yi nuna mata suke tana kan gaskiya. Sabrin ta rungume ta tare da faɗin, "Oh sweet auntie, that is why I love you so much. Dan Allah anti, kullum ki riƙa faɗa min irin waɗannan magana. Allah ji nake kaina na ƙara girma. Do you know what there? I'm not saying all this to impress you. I'm saying the fact. You are so adorable, my queen." Wani irin duka Sabrin ɗin tai tare da kamo hannun Anti Junaina, irin yadda ake wa princess ko queen idan ana son a yi rawa da su. Ta ce, "I love you so much, my aunt. Me kike so in miki?" "Abu ɗaya kawai nake so ki min. Kawai ki yi ta yin kyau, kina ƙara kyau a cikin kyau." Faɗa Anti Junaina. "Oh, ba ki da wannan matsalar. Yau na ji gidan shiru. Ina sauran 'yan matan gidan suke ne?" Sosai dariya ya kusa kubce Anti Junaina, wai 'yan mata. Duk sa'o'inta ne 'yan shekaru 10. Anti Junaina na da 'yan mata guda biyu waɗanda suka kasance 'yan biyu, kuma lokaci guda aka haife su da Sabrin. Sai dai ta girme musu da sati 2. Wannan dalilin yasa take ɗaga musu kai. A cewarta, ta fi su kyau da komai ma. Kamar yadda take auta, su ma autan ne a wajen Anti Junaina. "Sun je wanke kai, kin san gobe Monday," faɗa Anti Junaina. Sai ta taɓe baki tare da faɗin, "Ni ba kowane salon nake zuwa ba. Sai bayan sallah azahar zan sa driver ya kai ni, dan ba na sa rana." Yadda Sabrin take manyance, wallahi za ka ɗauka wata ƙatuwar budurwa ce. Binti. Gaba ɗaya ji ta duniya ta mata zafi, ko kyankyaso ta ga ya wuce sai ta ce da ma Allah ya maida ta kyankyaso ta huta. Ranar da daddare ko neman abinci ba ta yi ba, ita ce har 12 idanunta biyu ta kasa bacci. Wasu samari guda biyu a bige suka zo za su wuce ta wannan bola da ko kuɗi aka baka ba za ka zauna a wajen da rana ba, balle da daddare. Suka haska ta da torchlight. Ɗayan da bai bugu sosai ba ya taɓa ɗan uwansa tare da faɗin, "Baba, ni fa wacce yarinyar da ke rayuwa a can bolan nan ko zan rufar mata fa ko dan na rage yawa. Dan na ga ba yawa, tana da ɗan garin jiki. Zan yi maleji a hakan. Dan fa ka san kwana 2 safara yawa take min dan bani da kuɗi. Kawai dan ran nan na ɗan yi ban bata ko sisi ba, shine ta ƙi ta duba min. Kawai zan farwa yarinyar can rage yawa. Ni wallahi baba idan har ta mun mako zan iya ɗauke ta in rene ta. Tunda dai ba ta da ina nufin iyaye." Yana magana ne irin yadda 'yan daba suke yi. "Ba ka da kes, bara na je." Yana gama faɗin hakan wajen kangon da Binta take. Ya ta kuwa Binta ta kasa bacci. Tana nan zaune ta haɗa kai da gwiwa tana ta kuka. Sai jin muryar mutum ta yi a tsawace akan ta yana faɗin, "Ke! Miƙe!" Sosai ta firgita tare da miƙewa tana raba idanu. Shi kuwa ɗan iskan sai lashe baki yake kamar ya ga cikakkiyar budurwa.
Ya kai hannu ya finciko ta tare da matse ta a jikinsa sosai, yayin da jikinta yake ta rawa duk ta gama rikicewa. Wannan ce rana ta farko da wani namiji ya mata hakan idan aka cire kaka. Matsar da ita gefe ya zuge zip ɗin wandonsa ya sauka har zuwa ƙafafunsa. Ke, don ubanki kama min nan, matsa min maza ko in yanka wuyanki ki mutu. Da safe sai dai a gagawarki. Ɗan iskan nan ya faɗa. Ya yi takobinta ta ƙin yadda ya ce, sai gwalalo ido take a cikin duhu. Jiya an cafke masa mazantakarsa da ƙarfi kamar za a cire. Ya yi wani irin ihu tare da faɗin, ke, don uwar ubanki ba da ƙarfi na ce ba, a hankali zaki. Sake min abuna ko in ci uwarki a nan wajen. Ya faɗi cike da wahala don har ya soma hawaye. Ita ko Binta da ke gabansa a tsaye sai mamaki ya kama ta, don ita dai ta san bata kama masa komai ba, amma yake ta ihu wai ta sakar masa abinsa. Ko me abin nasa ma oho. Wani gigitaccen mari ya ji an sakar masa hagu da dama, wanda ya sa sai da ya kundin bala akan bola da ke zubowa ƙasa. A matuƙar hargitse ya miƙe yana wage-wage. Bintu dai na nan tsaye ko motsawa ba ta yi ba. Da na tsoro ya dabaibaye shi, hankalin shi ya tashi. Wani duka da ya ji an kai masa a ƙeyarsa sai da ya taga-taga zai faɗi. Ya yi saurin juyowa bai ga kowa ba. Can kuma sai ya fara jin ƙarar kofato yana yawo a inda yake tsaye. Ai bai san sanda ya cire wandon nasa da ya harɗe shi ba. Gashi babu ko boxers a jikinsa. Ya yi wurgi da shi ya soma gudu yana faɗin, Marados, ka gudu wallahi, mun shiga uku, sansanin aljanai ne nan. Wallahi magana da mutane suke faɗi akan ‘yar bolan nan gaskiya ce. Tabbas aljana ce, ka gudu ka ceci kanka. Yana faɗin hakan ne yana falla gudu, gashi babu wando a jikinsa. Allah ya so shi dare ne. Shi ko wanda aka kira da Marados da ya soma ɗan gyangyaɗawa, a firgice ya miƙe shi ma ya shiga gudu. Gaba ɗayansu kuma suna jin takun kofatan na yana bin su kamar ana tseren doki. Marados ne ya ji an ɗaga shi sama. A ya kuwa ya shiga sakin fitsari yana faɗin, wa innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Bawan Allah aljani, dan rahamar Ubangiji kai min rai. Wallahi ko layin nan idan na ƙara bi ka kashe ni, dan girman Allah ya labai aljani. Shi kuwa ɗayan da aka yi nasarar cafko shi, zawo ya riƙa saki kamar farar kura. Daga sama suka ji an haɗa su guri ɗaya, kana aka sake su tim a ƙasa. Sannan suka ji wata murya abin tsoro tana faɗin, duk ranar da na sake ganin ku a wajen bolan nan, kashe ku zan yi. Kuma ko ba Bintu ba, kuka ƙara ƙoƙarin yi wa wata yarinya fyaɗe, to sai na kashe ku. Daga yau na fara bibiyar al'amuran ku kenan. Ku bar nan ko kuma in yanke mazantakar ku. A yi a 60 suka arce, ba su suka tsaya ba, sai da suka isa rumfar fale-falen da suke kwana, suna ta sakin ajiyar zuciya. Washe gari, haka Binta ta tashi sukuku, gaba ɗaya kewar hadan take yi, musamman da bata ga fiyo wata da makilin da brush ɗin da ya saba aje mata ba. Ta ji hawaye suna sauko mata daga idanunta. Kaka, kana ina? Binta ta faɗi can cikin zuciyarta. Sai ta miƙe ta haye can saman bola. Bola na da tsini sosai domin bene ta yi, amma san bai mata wuyar hawa. Sai da ta kai ƙarshe, sannan ta duka akan gwiwoyinta tana hawaye tare da faɗin, ni ma zan tafi wata duniyar daban ba nan ba. Babu abin da nake samu a nan. Nan ba duniya ta bace. Wanda yake so na ɗin ma ya tafi ya bar ni. Ni ma zan tafi, ba zan sake dawowa ba. Idan kin yi kewa ta ki neme ni a wata bola ta wata duniyar daban. Binta na kuka take faɗin haka, sai kuma ta miƙe sannan ta soma saukowa. Sai da ta sauko gaba ɗaya, kana ta ɗaga kanta ta kalli bola ko za ta ga kaka. Sai dai wayan babu kowa a wajen. Ta share hawayenta ta soma tafiya tana yi tana waige bola. Tafiya ta yi mai tsayi har ta shigo ta unguwa. Unguwar tsit, irin unguwar nan ne ta masu kuɗi. Ta zauna a dandamalin wani tamfatsetsen gida tare da tsinko wasu furanni da aka shuka a ƙofar gidan. Tana gutsira tana jefa a cikin kwata. Wata jibgegiyar mota ce ta yi fakin dab da gidan. Wani jibgegen mutum ne a cikin motar. Tumbinsa har taɓa sitiyari yake. Baƙi ne sosai har wani shining yake. Akwai haƙorin maka golden kala a bakinsa. Wayarsa da ke ringin ya ɗauka a gefensa tare da kara waya a kunnensa. Kamin ya magana, wanda ya kira shi ya soma faɗin, Sammani, kana wasa da ƙungiya wallahi. Saboda kai sabon shiga ne, shi yasa har suke ɗaga maka ƙafa. Yau kimanin shekaru 2 kenan ana ta fama da kai ka samo yarinya 'yar shekara 10, ka sadaukar da budurcinta da jininta ga dodon tsafi, amma sai wasa kake da hankalinsu? To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Saboda yadda muke da kai ne shi yasa ma zan faɗa maka. Wallahi kwana 3 aka baka. Idan baka kawo abin da aka buƙace ka da shi ba, Durdus da kanshi zai aika da bako ya ɗauko masa matarka da babban ɗanka, a yanka su a shanye jininsu a gabanka kuma har da kai. Idan kuma ka ƙi sha, Kai ma a sha jininka. Saboda haka ya rage gare ka. Kuma kada ka manta akwai meeting yau ƙarfe 2 zuwa asuba. Kada ka sake kai fashi, dan Durdus na nan yana ƙirga fashinka. Kamin Sammani ya magana, idanuwansa suka sauka akan Binta da ke wasa da flowers. Wani farin ciki ya lulluɓe shi tare da faɗin, "Mai Nasara, yau zan kawo yarinyar nan, ba ma sai jibi ba. Yanzu haka ma ga ta a gabana. Na taya ka murna, kuma ka rufa kanka asiri." Faɗin Mai Nasara tare da yanke waya. Shi kuwa Alhaji Sammani buɗe murfin mota yayi, ya fito ya nufi inda take zaune. "Yarinya, ya sunanki?" Alhaji Sammani ya faɗa yayin da yake tsaye a gabanta yana ta mata murmushi. Ta ɗago ta zuba masa idanuwanta da suke kamar madara, sannan ta ce, "Suna na Binti, Binti ‘yar Bola." Ta faɗi tana ci gaba da jefa flowers ɗin a cikin kwata. "Binti ‘yar Bola kuma? To ina iyayenki suke? Ina ne gidanku?" Alhaji Sammani ya tambaye ta sanda yake zama kusa da ita. "Ni ba mu da gida, a bola muke zama, kuma mama na ce bola, ita ta haife ni, a can na tashi." Wani farin ciki ya dabaibaye zuciya Alhaji Sammani, domin ya gane ɗaukar Binti ba zai masa wuya ba. "To yanzu me kike yi a nan wajen ke kaɗai?" Ya sake jeho mata tambayar. "Ni ma ban sani ba, amma ba zan sake komawa bolan mu ba. Ban san waccan duniyar, kowa bai so na a can. Ina so in je duniyar da kowa zai so ni, kuma in riƙa samun abinci ina ci sau uku a rana. Ni ba dole sai na yi wanka ba, amma ina son in canza wannan kayan na jikina. Kalla fa, duk sun yage. Ka san waye bani? Wallahi Hadan ne ya kawo min, kuma maman shi ta ɗauke min shi ta kai shi wani waje mai nisa."
Ta faɗi hawa yana zubowa daga idanta. "Ayya, kin bani tausayi, amma ki kwantar da hankalinki. Zan kai ki inda zaki samu duk abin da kike so. Zaki je duniyar da kowa zai ƙaunace ki. Kin ji eh yarinya?" Alhaji Sammani ya faɗi yana riƙo hannunta.
"Da gaske? Har wajen Hadan ɗin zaka kai ni?"
Ta tambaye shi cike da ɗoki. "Sosai ma kuwa, mu je, ga mota ta can, ki shiga mu tafi." Ya faɗi sanda yake kama hannunta suka yi wajen mota. Daga kan da Binta za ta yi sai ta hango kaka akan wata katanga yana girgiza mata kai. Sannan ya magana da ita kaɗai take jin abin da yake faɗi. "Kada ki bi shi Binti, za ki halaka idan kika bi shi. Ki dawo ki koma ki zauna inda kike, shine alkhairi a gare ki. Za ki faɗa wani hannu daban da za ki sha wahalar rayuwa. Za ki kira ƙaddararki da kanki Binti." Sai ta girgiza kai tana faɗin,
"Ni sai na bi shi, bayan wajen Hadan zai kai ni? Ni ba ruwana da kai, ai kai ma guduwa kake ka banni babu abinci."
Ta faɗi tana murguɗa baki. Kasancewa Alhaji Sammani ya ɗan yi gaba kaɗan, shi yasa bai ji abin da take faɗi ba. "Kar ki bi shi, kada ki bi shi Binti," kaka ya sake faɗi yana girgiza mata kai.
"Ni sai na je,"
ta faɗi tare da isa wajen mota. "Ke da wa kike magana Binti?" Alhaji Sammani ya tambaya yana waigawa don ganin da wa take magana. Ita ko bata bashi amsa ba, ta fara ƙoƙarin shiga gaban motar da ke rufe da tinted, amma ta kasa saboda ta mata tsayi. Daga ta Alhaji Sammani sannan ya ɗora ta akan kujera, shi kuma ya zagaya shiga mazaunin direba, sannan ya reverse ya koma ya hau babban titi zuwa garin Abuja babban birni, don a can ne suke gudanar da tsafinsu. A cikin wani katafaren hotel Alhaji Sammani ya fakin, sannan ya fita, ya kulle Binta a ciki da ke ta bacci, don tun da aka haife ta bata taɓa irin wannan doguwar tafiya ba. In fact, a dukkanin rayuwarta bata taɓa shiga mota ba sai yau. Reception ya shiga, ya biya kuɗin ɗaki na kwana ɗaya kacal. Kana ya karɓi mukulli, sannan ya fito ya dawo cikin motar. Ya kunna ya reverse, ya bar cikin hotel ɗin. A wani katafaren salon ya tsaya, sannan ya tashi Binta da ke bacci tana mafarkin kaka yana mata kashedi akan ta gudu, kada ta bi wannan mutumin da ke tare da ita. Farka tai tana faɗin,
"Ni sai na bi shi, ba zan gudu ba. Ka daina taɓa ni, shi ba mugu ba ne, ya saya min kayan daɗi a hanya, kuma wajen Hadan ɗina zai kai ni."
Idanuwa Alhaji Sammani ya zuba mata, can kuma ya ƙara bugunta a hankali. Wannan karan gaba ɗaya ta buɗe idanunta ta zuba masa, yayin da take faɗin,
"Mun kawo inda zaka kai ni wajen Hadan ɗin ne?"
"A'a Beauty, ba mu kawo ba. Nan mun zo inda za a gyara ki ne, a yi miki wanka, a gyara miki gashinki. Saboda inda zan kai ki ba sa son ƙazamin mutum, kuma ba za su yarda ki ga Hadan ɗin a haka ba."
"Kai kai kai, Hadan ne ya faɗa maka yadda yake kiran sunana? Allah ni ban son wanka, amma tunda zaka kai ni wajen Hadan zan yarda a mun wanka."
Binta ta faɗi cike da farin ciki a fuskarta. "Yauwa, to jira na a cikin mota ina zuwa," Alhaji Sammani ya faɗi, sannan ya fita ya shiga cikin wannan dan ƙareren salon ɗin. Mintuna 10 suka fito tare da wata kyakkyawar siririyar mata suna dariya ita da Alhaji Sammanin. Wajen mota suka yo.
Alhaji Sammani ya buɗe, sannan ya sauko da Bintu daga ciki. Kana ya kalli wannan kyakkyawar matar da ta saki hanci da baki tana kallon tsananin kyawun Binti. Precious Lord in heaven, what a beautiful girl. Alhaji, ina ka samu wannan kyakkyawar yarinya haka? Oh my God, don Allah ka bani ita mana. A'a, ni ba za a baki ni ba, wajen hadan ɗina za a kai ni. Binta ta faɗi tana makale kafaɗa. Ta koma bayan Alhaji Sammani ta ɓuya. Kaka ta gani a bayan wannan kyakkyawar mata yana girgiza mata kai tare da faɗin, "Binti, ki bita. Idan baki bita ba za ki halaka. Idan har kina son ki ƙara ganin hadan, ki bita." Ita kaɗai ta ji magana, ta zaro idanuwanta tare da faɗin, "Kaka, nan ma sai da ka biyo ni? Ni wallahi ba zan bi ta ba, wannan zan biya kai ni wajen hadan ɗina." Gaba ɗaya daga Alhaji Sammani har wannan matar, kallon Binta suka yi cike da mamaki, sannan suka waiga don su ga da wa take magana. Amma wayan ba su ga kowa ba. Sai mutanen da suke wucewa ɗaya-ɗaya suna shiga cikin salon ɗin. "Binta, da wa kike magana?" Alhaji Sammani ya faɗi yana kallonta, a lokaci ɗaya kuma yana kallon gefe da bayan shi, kasancewar gaba ɗayansu kallonta suke. "Kaka mana, sai cewa yake wai kada na bi ka, na bi wannan." Ta faɗi tana nuna wannan matar. "Tun fa inda ka ɗauko ne yake cewa wai kada na bi ka, yanzu kuma ya ce na bi wannan." Zaro idanuwa Alhaji Sammani, jikinsa ya so mu ɓari. Kada a ce aljana na ɗauko, na shiga uku ni Sammani, ya faɗi a cikin zuciyarsa. Can kuma wata zuciya ta ce masa, "Kai Sammani, kawai ka kai ta. Idan ya so ko aljana ce, su sa san yadda za su yi da ita. Kai dai ba ka kai ta ba, ai ka fita. Ke Miss Raliya, kwantar da hankalinki. Haka take, tana da ɗan matsala ne a ƙwaƙwalwarta kaɗan. Wani lokacin haka take behaving." Faɗin Alhaji Sammani da Turanci tare da murmushi yana shafa kan Binti. A jiya zuciya Raliya ta saki, sannan ta ce, "Allah sarki, ai pity her. Allah ya bata lafiya. Mu je ko, Beauty?" Ta faɗa haka ne sanda take kama hannun Binti suka yi gaba. Ita ko Binti daɗi ne ya kashe ta, kasancewa ta ji suna kiranta da sunan da hadan yake kiranta da shi. Ciki suka shiga, shi kuma Alhaji Sammani ya zauna a cikin mota yana jiran su. Bintu ko baki da hanci ta saki tana kallon katafaren salon ɗin. Wani ƙaton ɗaki suka shiga mai wahala fasaltawa saboda tsaruwarsa. "Zauna a nan ki jira ni." Raliya ta nuna mata wata kujera, sannan ta gaba ta shiga wani ɗan kwarido da ke ɗauke da bathroom a ciki. Bayan minti 5 ta fito ta kira Binti. Bintin ta tashi ta bi bayanta. Cikin ban ɗakin suka shiga, Raliya ta haɗa ruwan wanka wanda yake fitar da ƙamshi. Ga sabon soso da makilin da brush a gefe. Ta cire mata kayan jikinta, sannan ta saka ta ta shiga cikin wannan bath ɗin. Sai da ta fara wanke mata kanta, wanda sai da aka yi wankewa na 10 sannan ya fara kumfa. Dan da sai wani irin brown coffee ɗin datti ne yake fita da wani irin yauƙi-yauƙi abin ƙyama da ƙazanta. A taƙaice dai sai da Raliya ta wanke kan nan sau 17 sannan ya fita ƙalƙal. Gashin baƙin ƙirin da shi mai cika da tsayi har tsayin bayanta. "Wow!" Raliya ta faɗi, domin tunda take aikin salon bata taɓa ganin yarinya ƙarama mai irin wannan gashin ba. Wai a haka ma dan ba a ja shi da hand dryer ba. Wanka kuwa sai da farin soson na ya koma ruwan ƙasa saboda dattin da yake fita daga jikin Binti. Sai da Raliya ta ga ta yi ƙal, jikinta na sulɓi, kana ta naɗo ta a tawul suka fito, suka dawo ɗakin nan mai ƙaton madubi. Ga kayan gyaran gashi da su attachment nan kala-kala, da relaxer da sauran mayukan gyaran gashi. Wani man shafa Raliya ta ɗauko mai ƙamshi ta shafe jikin Binti tas da shi, sannan ta ɗora ta akan wata doguwar kujera. Wani irin juyawa Binti ta yi ta kalli Raliya tana faɗin, "Ni ce wannan a cikin wannan abun? Ashe ina da kyau, kalli gashina ya canza kala ma. Me kika min na koma haka?" Binta ta faɗi, kasancewa tana da shegen surutu. Kuma duk lokacin da Allah ya sa ta ga fuskarta a cikin madubin mota ko kuma irin shagunan na masu sliding door, dakan dakan take ganin ta. Kuma wancan lokacin gashin nata a rane yake kala ƙasa da kuma bola a jiki. "Ke ce mana, ai ke kyakkyawa ce, ga ki da dimple, ga gashi mai kyau," faɗin Raliya. "Da kika min wanka sai na ji jikina ya min iska da daɗi. Wai ke ya sunanki?" Binta ta faɗi tana ƙara kallon kanta a cikin madubin. "Sunana Raliya, amma kya iya kirana da Anti Raliya, kin ji?" Anti Raliya ta faɗi tana warware gashin kan Bintin da ya zubo har bayanta. Ta kunna hand dryer ta kai shi saitin kan Bintin za ta fara busa mata da shi. Sai Binta ta yi wani irin ihu, ta yi wurgi da tawul ɗin jikinta, ta yi hanyar waje da gudu. Da kyar Raliya ta kamo ta, amma fir ta ki tsayawa a busan mata da gashin, dan ba ƙaramin tsoro dryer ta bata ba. Sai da Raliya ta ga da gaske fa Binti ba za ta tsaya ba, sannan ta kashe hand dryer. Ta fita ta kira wasu mata guda uku suka riƙe mata Bintin. Tana ihu tana komai, aka ja gashin na mai wani irin tsayi, ga kyau, Ga ƙyalli. Bayan an gama busar da kan, Antiraliya ta maida ta kan kujerar nan, ta ƙara gyara mata kan, ta mata fakin sosai, ta sako jela har tsakiyar bayanta, ta kuma saka mata wata kwalliya masu kyau wanda ya ƙara ƙawata gashin nata a kan donut ɗin da ta mata. Waɗannan matan da suka riƙe Binta aka yi mata gyaran kai, bakinsu ya ƙi rufuwa, sai sha'awar gashin suke. Wata doguwar gown pink kala Raliya ta fito da ita daga cikin kwali, sai da ta fara saka mata pant fari ƙal, sannan ta saka mata wannan haɗaɗɗiyar gown ɗin. Foda kawai ta shafa mata, sai janjan baki. "Wow!" Raliya ta faɗi, tana ƙara kallon Bintin da take ji kamar ta lashe ta, domin faɗin irin kyan da Bintin ma ta yi ɓata baki ne. Za ka rantse 'yar shugaban ƙasa ce ko kuma wani ɗan majalisa. Hannun Raliya ta kama suka fito daga cikin wannan ɗakin. Duk inda suka wuce sai ido ya koma kansu, ana ta yaban kyawun Binti. Wasu ma har hoto suke mata. Ita kanta Antiraliyan ta mata hoto ya kai kala 20. Akwai wanda suka yi su biyu da kuma wanda ta yi mata ita kaɗai. Ko da suka zo wajen mota, Alhaji Sammani bai gane Binti ba. Sai cewa ya, "Raliya, kun daɗe fa, ina ita yarinyar take ne?" Sai ta nuna mishi Binti tana murmushi, "Alhaji, ga ta nan, kaga ta canza ko?" Alhaji Sammani ya waro ido yana faɗin, "Haba dai, wannan ita ce yarinyar da na zo da ita? Kai, ina, there must be a mistake somewhere. Wannan ba yarinyar da na ka ce." Ya faɗi yana ƙara gwala idanuwansa yana kallon Bintin da ke ta zuba murmushi, kuma tanta na loɓawa. "Wallahi sa ita ce, ita ce, ni kaina da na gyara ta ba ƙaramin mamaki nake ba. Allah ya mata kyawu. Don Allah Alhaji, karka ce na cika tambaya. Ya kake da ita?" Take Alhaji Sammani ya shamur. "Wannan ba matsalar ki bace. Forward your account detail, zan tura miki kuɗin tunda kin gama aikin ki." Raliya ta tsuke bakinta ta daddanna wayarta. Cikin abin da bai fi minti 2 ba, har Alhaji Sammani ya tura Raliya 200,000. "Thank you, sir," Raliya ta faɗi tana shafa kan Binti, sannan ta ce, "To Beauty, sai mun sake haɗuwa. Ki kula da kanki, kin ji?" To, shi ne kawai abin da Binti ta faɗi. Shi kuwa Alhaji Sammani a zuciyarsa cewa ya shegiya sai dai a lahira. Don wallahi na tabbata yau na kai wannan kyakkyawar yarinyar ƙungiya sai an bani mukami na musamman. Yana gama faɗin haka ya kama Binta ya ɗaga ta, sannan ya saka ta a gaban mota. Kana ya zagaya ya shiga mazaunin direba, ya yi wa motar ki, ya riba sai bar salon ɗin. Ya nufi wani eatery da ita don ta ci abinci. Don har an yi kiran sallah magariba.
Tabɗijan. Anya Alhaji Sammani ba kai ganganci ba kuwa? Anya ƙungiya ba za su yi wata mummunar baƙuwa ba kuwa? To, cikin biyu dai za a yi ɗaya. Ko dai ƙungiya ta watse a yau, ko kuma Alhaji Sammani ya samu babban muƙamin da yake nema. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.